Ƙaddarar rayuwa ba ta nufin ƙarshen mafarkin rayuwa. Kasance da shirin Inda Rai a kowace ranar Juma'a don ganin yadda ake juya ƙaddarar ibtila'i izuwa nasarar rayuwa.
Inda rai na sani akwai rabo yana zuwa. Inda rai na sani ne akwai rabo yana zuwa maza maza. Inda rai akwai rabo, duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Inda rai akwai rabo, duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Allah ke juya lamura, yau mu ne ke yin bara.
Babu mai wuce kaddara, Rabbi ne ya so mi bara. Inda rai akwai rabo, mahau tudu da gangara. Inda rai akwai rabo, mahau tudu da gangara.
Sanadi na hijira ya sa muka bar cikin gida. Da zaman cikin gida, rayuwar mu ta zo da gargada. Kwana kasan gada kan gwaye duk mun yi sansani. Inda rai, inda rai akwai rabo, inda rai akwai rabo ne, inda rai akwai rabo.
Ina gaya ma ni bayan kullum sai mun kalli wannan series ɗin da matata.
Ko ai duk ku an bakku a baya, ashe ba ku kallon wannan sabon series ɗin?
Wane series ne?
Zo Mu Zauna mana.
Ah, wannan wani sabo ne kuma ya fito?
Tab, ai in gaya ma, idan ka kalli Zo Mu Zauna. Fim ɗin nan akwai abin dariya.
Waye jarumin ciki?
A to ni ma dai ban sani ba, ni ka san kawai dai ni rannan ina kan YouTube. Kawai ina yin searching kawai na ga Zo Mu Zauna.
Ya zo.
Amma fa yana da kyau. Ka ji shi ko wai Ina da Mata.
To ni da kullum sai mun kalli abin da matata kuma ka ce min.
Gaskiya ne. Ni ma da fa na dan fara kallon Ina da Matan nan kai.
Allah.
Kwai kishi.
Kai.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
A Aisha.
Na'am, ya kuke?
Kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau, Jamilu.
Aisha, na'am.
Ya kake, a karatu?
Wallahi alhamdulillah.
Da Allah sami yayin magana?
Eh, to ba damuwa. Ina zuwa.
Ok, ba matsala.
Aisha.
Ya ne?
Wallahi lafiya.
Dama na so in tambaye ka ne ya mutum. Saboda na kira shi a waya is not received.
Mutumin, to ai ni na ga take kika ɓoye shi, ni ma kwana biyu ba mu haɗu ba.
To ai ni ma na zo in tambaye ka ne.
To kin kira shi a waya?
Eh to gaskiya na kira, ban same shi a waya ba.
Ba ta shiga. Bari dai mu ga, bari na jarraba. Ni ma dai na ɗan kirawo shi.
The number cannot be reached now. Please hang up and try again later.
Ba ta tafiya. Anya lafiya to? Rukayya fa?
Eh to Rukayya tana ciki. Ni ma ɗin fitowa na yi.
To yayi kyau.
To shikenan, bari na koma. Na gode.
To ba damuwa. In an tashi mu haɗu.
Okay.
Aisha manya.
Har kun gama ke?
Wallahi mun gama.
Ya labarin mutumin?
Bukar wai? To ai ita Aisha ita ta zo tambaya ta, ni ma kwana biyu ban gan shi ba. Ni na zata ma ita ta ɓoye shi.
Ni ma na yi tunanin ita ta ɓoye shi ai. Baka jira ta zo nake cewa ba.
To ta ce ta buga wayar shi ma ba ta shiga.
Kullum ina ta gaya miki, ina ta baki shawara. Wallahi wannan rayuwa sai mun yi haƙuri sosai sosai, ba kaɗan kaɗan ba. Saboda haka dan Allah, dan Allah ki yi haƙuri da rayuwa, kin ji?
Hajiya, kin san ba zai yi mu jure wulaƙancin 'yan unguwan nan ba, ni fa gwanda kawai ma mu haƙura da ƙosan nan.
Mu haƙura da ƙosai kuma? To in muka haƙura da ƙosai, bara kike so mu koma kuma mu je mu ci gaba da yi kamar na da?
Hajiya, sai a nemi wani abun yi amma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, Kamar murya Alhaji Bashir nake ji.
Shi ne.
Ɗauko mayafi a ciki, ɗauko mayafi.
Wa alaikum salam.
Alhaji, shigo mana. Haba Alhaji Bashir, sai ka ce wani baƙo?
Assalamu alaikum. Ai
Wa alaikum assalam. Ka zo sai ka tsaya ka yi wani abu sai ka shigo.
Wallahi Ina wuni?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Mun sami ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ina wuni?
Lafiya lau. Sannu.
Alhaji Bashir. Ɗazu ko muke cikiyarka, ashe dai kana hanya.
Allah sarki, wallahi ina tafi Hajji.
Sanda zuwa.
Yau sannu.
Sannu.
Wallahi Hajji iya ina so in zo in ringa cin kosan nan, amma abubuwa ne suka mai yawa, shi yasa ba ku gani na.
Kaga ku jiya ma mun yi ƙosan nan. Kaga da mun san kana so da sa riƙa kai maka ƙosan nan har gida.
Ba komai Hajji iya, wallahi ba na so in baki wahala ne.
Haba, wace irin wahala? Ai ba wata wahala kuma.
To ko da ma abin da ya kawo ni Hajji iya maganar Bukar ce. Eh, nace bari in zo in tambaye ki. Wai ko Bukar ya fara neman aure ne?
Bukar kuma neman aure? Kai a'a Alhaji. Wallahi bani da masaniya akan haka.
To bai gaya miki ba, na ga alamun kamar yana tare da wata yarinya, shi yasa nace bari in zo in fara tambaya in ji ko kina da masaniya.
Yana tare da mace kuma? Kai. Amma ku anya Bukar yana tare da mace, amma ban sani ba, na ga kamar ba abin da Bukar yake ɓoye min ko?
Gaskiya ne wannan. To amma Hajji iya abin da ke so da ke, ki dan bincike shi ki ji.
To.
Eh, ki bincika shi ki ji.
To ba matsala, zan bincika.
Ba matsala, ko da ma abin da ya kawo ni kenan, bari in tashi in koma.
Shikenan Alhaji. Mun gode, amma dai zan ƙara tuntuɓar sa in ji.
Diya, wai baka fuskanci kwana biyun nan tsakanin Bukar da Aisha akwai matsala ba?
Eh to, ni dai gaskiya ba zan tabbatar ba. Ni dai kawai abin da na sani Bukar yau bai zo makaranta ba. Kuma ita ma bata san me ya hana shi zuwa ba.
To, na san dai akwai damuwa, amma gaskiya ban tambaye ta ba, kuma ita ma bata faɗa min ba.
Kin ga gwanda da ma baki tambaye ta ba. Ko ma menene dai Allah ya daidaita su ko?
Sannunku.
Yauwa, a Aisha.
Yauwa.
Na'am.
Wai har zaki tafi?
Eh wallahi. Ba zan samu damar tsayawa lecture ɗin nan ba, saboda ina so zan tafi unguwa.
Amma gaskiya Aisha, idan unguwar nan bata da muhimmanci ya kamata a cikin tsaya, don kin san malamin nan yana ɗaukan attendance da muhimmanci.
Wallahi unguwan ta kama ni ne, dole sai na je.
To shikenan. Allah ya tsare.
Allah ya tsare, sai mun dawo.
Bye bye.
Kin hana ni sukuni a gidan da na yi, inda dai da rabo zuciya ta sabo, gashi na yi gamo rayuwa da tabo.
Eh, bari in tashi in koma, abin da ya kawo ni kenan.
To shi kenan.
Na gode. Ina jiyo insha Allah. Lafiya, na gajiya.
Lafiya ƙalau. Ka Allah nan ne gidan su Bukar?
Eh, nan ne, shigo. Ga waje ki zauna.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya gida?
Alhamdulillah. Sannu. Amma fa sai dai ban gane ki ba.
Eh, ni makarantar mu ɗaya da Bukar ne. To, na je makaranta yau ban gan shi ba, shi yasa na ce bara na zo in ji ko lafiya.
Allah sarki. Bukar ya je ƙauye wallahi, baya nan. Shi yasa baki gan shi ba a makaranta.
To shi kenan. Idan ya dawo da Allah a faɗa mishi cewa Aisha ta zo.
To shi kenan.
Na gode.
Wa ma za a ce mai sunanki?
Aisha.
To shi kenan. Sai an jima.
To ba matsala, mun gode, kin ji?
Gashi babu tunani ne da ke murabu.
Gashi babu sukunin rayuwa ta da duhu. Gashi babu halaccin da zaki min da duhu. Ban sani.
Hajiya, anya wannan ba budurwar shi bace?
Me yasa kika ce haka?
Ki ga yadda take yi ba?
To, ba budurwar tasa ce ai ba komai ko?
Salo na duniya yau ta yi mini, canji na rayuwa ya zo mini. Mata a gona ban san gani, bakin ciki na gane ke kasa mini. Inda dai da rabo a duniya, shan wuya baya canja damuwa. Ashe da rai da rabo a duniya, ka ɗauki haƙuri hanya ta masu tarbiya. Kowa ya yi nasara dole ya yi magiya.
Mun gode fa.
Ya ishe na halu ya halin siya, inda rai rabon mu dole na.
Hajayya!
Inda rai akwai rabo duka mai nema zai tarar da shi.
Hajayya!
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi
Ashe da rai da rabo a duniya, ka ɗauki haƙuri hanya ta masu tarbiya. Kowa ya yi nasara dole ya yi magiya. Ya ishe na halu ya halin siya.
Kuna raye? Kuna raye.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Rabon mu dole na zuwa.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Talatu, ina baba magajiya?
Baba magajiya an kashe su.
Wai babu magajiya ma ta rasu?
Gaba ɗaya gidan nan daga ni sai ata muka.
Kai, Allah ya mata rahama. Yanzu ba kuka ya kamace mu ba, kamata ya mu taya su da addu'a.
Haka ne. Haka ne. Alaikum assalam wa inna ilaihi raji'un.
Ashe da rai da rabo a duniya, ka ɗauki haƙuri hanya ta masu tarbiya.
Ikon Allah, sun gaba da Talatu. Kin ga dai da Allah, duk wahalar nan ashe kuma kuna raye.
Mun sha wahala.
Mu gode wa Allah. Allah ya kamata mu gode wa Allah, mun gode maka.
Allah mun gode ma.
Ayi haƙuri, ku yi haƙuri, ku zo mu shiga ciki.
Dauki kayan ki, ɗauki. A ba ta
Ya kadira alamai ya shawo maridan wa alamin wa hayya.
Rayuwa da halacci wanda shi na kai na ga halin tozarci hadda ke haka yi. Na ga mugun kishi wanda ke kika yi. Kin hana ni sukuni a gidan da na yi. Inda rai da rabo zuciya ta sabo gashi na yi gamo.
Ha. Ɗan wata. Ɗan wata.
Yaya ka tashi ka je ka ci abinci.
Kai. Wala ban ci abinci ba, da yake kin san gurin da suke ƙauye ne, wani kindirmo dai na samu mai daɗi na sha kawai.
Ya kuri sun baka abincin baka ci bane, amma za ka zauna da yunwa tuntuni.
Allah sarki ƙanwata, wato da kin san wahalar da su Baba Talatu suke sha da baki maganar abinci ba. Idan kika ga wahalar da su Baba Talatu suke sha, wallahi tallahi sai kin tausaya musu. Baba Talatu da take yar gayi. Kin ga a ƙauyen da na gansu kuwa, kin ga wahalar rayuwar da suke sha.
Inda rai da rabo.
Shi yasa ina zuwa gurin da na ga ma ba ma wani maganar su yi min bayani ko wani ce su tattaro kayan su. Mu tafi. Baba Talatu a wani lungu suke, wani ɗan guri haka da ake ɗan irin raba kayan abinci haka. Kin ga Baba Talatu kuwa?
Yanzu kamar Baba Talatin take yar gayu da rufin asirin da ta yi wannan rayuwa.
Wallahi tallahi shine abin yake ban mamaki.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Ehen yaya, ɗazu wata ta zo neman ka.
Wata kuma?
Wai sunanta Aisha, ta dai ce min ita cosmate ɗinka ce, so ta ga bata ganka a makaranta ba, ta zo ta duba ko maybe baka da lafiya ne.
Allah sarki. Shikenan, bari in je in ga Jamilu kawai.
A'a, ka tsaya ka ci abincin mana yaya.
Ai ba magana cin abinci yanzu, akwai maganar dama da nake so mu yi da Jamilu. Hello?
Hello, Diana.
Ai tun da zama nake cikin gidan na zo.
Ok, to ga yana.
Eh, na to sai kin fito. Malama Aisha kenan.
To,
Aisha.
Yanzu kuma nake cewa in fito in gaya miki. Bukar yana waje yana jira.
To na ji abin da nake so da ke, in kika fita kar ki zauna. Kin gani lokacin sallah ya kusa, kuma babanki yana dab da dawowa. Ki yi ƙoƙari ki dawo gida yanzu.
Insha Allah Umma, ban daɗe ba zan dawo da wuri.
Ah, Aisha.
Sannu da zuwa. Na'am.
Sannu ko?
Yawwa, na fito ai ban yi tsammanin ganin ka yanzu ba.
Ah, me yasa ba zan zo ba ai? Ai tun na ce miki zan zo, zan zo ai. Aisha?
Na'am. Ai ban yi tsammanin ganin ka yanzu ba.
Me yasa?
Saboda kana fushi da ni.
Aisha, za ki iya tuna wata magana da na faɗa miki lokacin da kika yadda za mu yi soyayya? Me na ce? Alhamdulillah da baki manta ba.
Yanzu idan na fahimci ka, kana nufin kenan ka daina sona?
Ko kaɗan. Ai ba zan taɓa ji a raina na daina son ki ba. Kawai dai na miki haka ne domin ki tabbatar da girman soyayyata kuma ki rabu da wannan yaron Sadam.
Ai ko idan haka ne, idan ka sake min haka sau biyu, gaskiya zan iya mutuwa.
Mutuwa fa kika ce? Ai kuwa da an yi mutuwa kasko.
Mama ta gaya maka na zo?
A'a. Ba ta faɗa min ba, amma dai Falmata ta faɗa min. Shi ne abin da ya hana ni sukuni ma kika ga har na samu na zo.
Ai wannan kwanakin da suka wuce sun wahalar da ni. Da ina da dama sai na kwashe su duk na ba wa alƙali ya hukuntar da su.
To ai ku barin gaya miki, idan ke alƙali zaki ba ya hukunta su, ni da kaina zan gurfanar da su, in musu mummunan hukunci.
Salo na duniya yau ta yi mini, canji na rayuwa ya zo mini.
Yau dai Allah zai haɗa ka da Abba. Gashi nan ya dawo.
Sannu da zuwa, Abba.
Lafiya lau mama na, ya aka yi? Lafiya lau. Sannun ku ko? Wannan shine Bukar ɗin?
Ni Abba shine.
Ikon Allah. Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Mama na, in kun gama ki shigo da shi, ina falon ƙasa.
To Abba.
Abba da Allah ya haƙuri fa, dama a ka ce in zo ban samu damar zuwa ba. Sakamakon na ɗan yi tafiya ƙauye ne.
Babu komai, kada ka samu damuwa.
Sai yau na samu dama.
Kar ka samu damuwa. Babu komai. Na gode, na gode.
Ok, to a fito lafiya. Ok, to.
Na gode. Insha Allah ku shigo da shi.
To Abba. To ina ka je ne? Na je gida dama Umma ta ce mun kai tafiya.
Ke dai mu je mu je.
Gashi babu tunani ne da ke rabu. Gashi babu sukunin rayuwa ta da duhu. Gashi babu halaccin.
Salome, ya kamata in je mu gaisa da Abba in tafi saboda wallahi duk gajiya ce a jikina.
To ai ni ban gaji da ganin ka ba ne.
To ai ni ma bana gajiya da ganin ki, Salome. Kawai dai ina son ɗan je in huta ne, kin san yanayin gajiya ba.
Abubakar, mu je masallaci mai sallah, na ji an kira sallah.
Ok to.
In muka yi sallah sai mu zo sai mu zauna sai mu tattauna.
A ga nan. Abba yana kira na, Salome.
Babu ruwa na, Abba yana jin ka.
To ai ya san soyayya ce.
Ashe da rai da rabo a duniya, ka ɗauki haƙuri hanya ta masu tarbiya. Kowa ya yi nasara dole ya yi magiya. Ya ishe na halu ya halin siya, inda rai rabon mu dole na.
Ah, Umma.
Na'am.
Ya na ganki fito daga nan?
Zuwa ne in duba wa'annan kajin, kamar yau ba a zuba musu abinci ba, ashe an zuba musu.
Okay.
Amma da alama yau dai matsalar ki ta warware ko?
Me kika gani, Umma?
A'a, to ai na fi ki sanin kanki, domin a ƙwayar idon ki ma nake ganin hakan.
Abba ya ce idan suka fito daga sallah za su shigo da Bukar za su yi magana.
Ni ma ya sanar da ni, Ubangiji Allah ya sa zaman da za su iya zama alkhairi.
Amin Umma. Zan shiga in cire hijabi na, zan je in yi alwala ni ma in sallah.
Ba damuwa.
Yanzu Halima, yanzu ya kike ganin za a yi?
Ai dama na faɗa miki, idan ya san wata, to bai san wata ba. Tunda ya tsallake wannan tarkon, to akwai wata hanya da za mu bullo masa, wanda sai ya sha mamaki.
Kina ganin idan an yi ɗin zai yi?
Shikenan. Kanki zan ɗauke ki matafi wurin, ke dai kawai ki fito da kuɗi, za ki ga aiki.
To yanzu yaushe kike ganin za mu je?
Ke dai kawai da zaran kin shirya, ki sanar da ni.
Ka ga mataccen kuwa?
Yallaɓai, ai kullum kana fita sai ta zo.
To kana ji? Daga yau kada ka sake bari ta shigo. Kai ba ma ita ba. Duk wata ƙawar Hajiya Zainab kada ka sake barin ta shigo gidan nan. In kuma ta shigo gidan nan ne zo na same ta, to wallahi bakin aikin ka za ka koma ƙauyen.
A'a ranka daɗe, ai bata isa ba saboda ka kullum in sun zo sai sun ci min mutunci a gate. Yanda ka san ni na share musu abin nan. Wallahi ranka daɗe, ka ga waccan koɗaɗɗiyar da fuskar ta kamar an sulala karas. Yanda ka san kullum da omo take wanka. Bata da kirki.
To na dai gaya maka. Na gaya maka. To shikenan.
Sani da zuwa Alhaji na yi.
Ke ba sanin da zuwa, bari in gaya maki. Kar in sake ganin ki gidana. Na rantse da Allah idan ni sake ganin ki cikin gidana kotu za ta raba mu da ki.
Lallai Alhaji.
Wato yanzu abin har ya kai ka fara cin mutuncin ƙawa.
Ya wuce haka, ina mako ne ya wuce haka.
Kin ga ƙawata, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Kar ki damu, komai ya wuce.
Assalamu alaikum. Alawiya! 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 Wuya na ga falon kaca-kaca haka. Me ke faruwa?
Wallahi Alhaji, yau baki aka ta yi dinga yi ne a gidan nan, ƙawayen Hajiya, shi yasa ina kicin ina ta aiki, wallahi ban samu na zo na gyara ba, amma yanzu za a gyara.
Ina ɗaya aikin take? Tana ina?
Ba ta nan, ta tafi ƙauye ne, babanta ne ba lafiya.
To da Allah je ka mun shayi.
Alhaji, ai ruwan shayin ne ƙawayen Hajiya sun yi amfani da shi, kuma gas ɗazu ina aiki ya ƙare.
Gas ya ƙare? Shekaran jiya kwana 2 in yi rafilin a ce gas ya ƙare? Wani yana aiki ake da shi a nan gidan?
Wallahi Alhaji, bakin Hajiya ne ake taiwa girki da shi ba dare ba rana.
To ƙawayen Hajiya biki ake zuwa nan gidan? Kwana 2 a ce gas ya ƙare? Sai ka ce ana biki? Dalla tai ba nuri da Allah.
Haka waje ka zauna mana, ka je can ka zauna.
A wannan ɗin ma ya isa.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya kuma hidimomi?
Alhamdulillah.
So gaskiya bisa dukkan alamu a yadda na ganka kuma yadda 'yata ta kawo mana kai, na san kai ba mutumin banza ba ne. Kuma ni ma da na ga haka na gamsu, don na san ba za ta kawo min mutumin banza ba. Na gamsu da kai yadda ya kamata. To sai dai ina da buƙatar in fahimci wane ne kai.
Ni dai sunana Bukar, kuma ni ɗan garin Maiduguri ne asalina. Da 'yan uwana da dangina duk a can aka haife su, yanzu haka ma suna can. To sakamakon wannan rikici da aka yi ta samu na yaƙe-yaƙe shi ne ya tashe mu muka dawo nan garin da zama.
Allah sarki. Ina ganin in na fahimce ka kamar gudun hijira ka yo.
Eh, gudun hijira ne ya kawo mu. Mun zo garin Kano ne tare da mahaifiyata da kuma ƙanwata ya a unguwar Ɗan Dishe. Ba mu da kowa sai Allah a garin nan.
Wane ne mahaifinka a Maiduguri?
Mahaifina ba kowa ba ne, sunansa Malam Gwani. Ya rasu ne sakamakon rigingimu na da suka yi ta faruwa, don a gabana ma aka yanka mahaifina.
Allahu Akbar. Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya Allah.
Allah ya masa gafara.
Amin ya Allah.
Bukar, na ji bayananka, na ji asalinka, kuma ka gaya min duk inda ka fito har tarihin mahaifinka duka ka bani. To sai dai abin da baka gaya mini ba shine baka gaya mini menene sana'arka ba. Ya kake rayuwa?
To, gaskiya dai yanzu bana komai, makaranta nake zuwa, sai dai mai gidana dama ya ce a cikin satin nan insha Allah zai mai da ni kasuwa.
To, Malam Bukar, in na ji bayananka kuma na gamsu da su kuma na ji daɗi tunda yake baka ɓoye mini komai ba, baka ji tsoro ba ko shakka gaya mini wane ne kai. Wato a raina na ji na samu sirki na gari. Wato Abubakar, Allah shi ne yake haɗa mutum da mutum. Kuma tsakanin mutane abokanan halitta babu wani wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah.
Gaskiya ne Alhaji.
Kasancewar ka ɗan gudun hijira, ba zan taɓa Hana ka auren 'yata ba. Allah ne ya jarabce ku, kuma ba mu san hikimar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa haka ba. Kana da addini a fahimtata, kana da tarbiyya, domin idan ka ga ɗa a duk inda yake, iyayensa yake nunawa. Ganin ka natse ya tabbatar min da nagartar iyayenka. Ga abin yi kuma Malam Bukar za ka samu. To kaga duk abin da ake nema na sharuɗa na cikakken mutum, kaga an same shi.
Hakikanin gaskiya na ji daɗin bayananka, Alhaji. Domin da har na fara tunanin cewa na iya ɗage a neman Aisha, kasancewa ta ni ba kowa ba.
Wato Malam Bukar, baka san ni ba, amma da ka san wane ne ake cewa Alhaji Suleiman, to da baka yi tunani ba ko wani kokwanto. Domin ni ba ina neman mutum ba ne mai tarin dukiya ko mai kuɗi. Ni ina neman mutum ne kamili mai nagarta, natsatse, in ɗauki 'yata in bashi.
Gaskiya ne amma.
Tun daga lokacin da mamana ta kawo mini magana a kanka, to ban samu wani kokwanto ba ko in ji wani abu negative a cikin zuciyata. A sakamakon haka na samu kwanciyar hankali a kanka, na samu natsuwa. Saboda haka na baka mamana.
Ubangiji Allah saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki, na gode sosai.
Komai, kada ka damu.
Ashe da rai da rabo a duniya.
Lafiya Sadiya, na ga kina kuka.
Babanmu ne ya kore ni.
Emped Media Concept present Ƙazafi. Hate, Blame.
Yanzu Umma, wannan yarinyar lalacewa ta kai zangoniya sauke ta a mota. Kuma motan ma mai bakin tinted.
Ƙazafi.
Na rantse da Allah ba a mota ya ganna ba.
Story and screenplay Kaula Lagos. Executive producer Umar Babs Dorayi. Producer Yusuf Habib Emped.
Jiya ma kwana ne cikin bakin ciki, ko rasawa ban yi ba.
Ban yadda ba. Saboda duk abin da kika faɗa min ba gaskiya ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh?
Wai me yake faruwa a gidan ku ne?
Ƙazafi.
Sadiya! Fito. Ban kuɗi da kika ɗauka a ɗakin nan, ba ni su.
Gaskiya Umma, wannan zargi ne. Waye ya ga lokacin da ta ɗauki kuɗin?
Kana nufin kai ka ɗauki kuɗin nan ko ni kuma ko Umma?
To in ba ita ta ɗauki kuɗin ba, kai ka ɗauki kuɗin, ba ni kuɗi.
Yanzu gashi lokacin amfani da kuɗin nan ya zo.
Wallahi ba ni na ɗauka ba.
Suke ba.
Dakata. Tsakanin ke da Sadiya na rasa waye mai gaskiya a cikin wallahi.
Ni kake zargi?
A kin gaba ne ke na yi baran ke daɗe.
To yanzu ina Sadiyar take?
Ai babanku ya kore ta.
Maimakon yarinyar nan ki zame mata garkuwa, sai ki zame mata kamar wata dodo. Idan ta ganki tsoronki take ji, idan ta ji muryarki, idan ta ji jikinta har rawa yake yi.
Amma akwai Allah.
Ya zan yi da rayuwata ne, ya zane ne.
Wallahi duk inda kuɗin nan take, yarinyar nan sai ta fita ke mu wannan kuɗin.
To shikenan, babu wani abu.
Zan tafi in Allah ya yarda, ba zan wulaƙanta ba.
Kullum ita ce mai laifi, ta 'yanta ba sa laifi.
Wannan ƙarfin hali ne kawai kike so ki yi.
To Umma, tun da abin ya zama haka, ni zan zara hannuna da kan yarinyar nan.
Ai la yu'minu ahadukum hatta tatiyahumul bayyina.
Isu walle, yaushe ka fara yin sallah?
Ta shekara 1.5 ce kawai ban yi ba. Amma yanzu a koda yaushe na kan iya haɗa ta wata ɗaya kullum.
Kalau kake kuwa?
Yi wallahi, aka ce da ni ya shiryu.
Wa, wallahi bai shirye ba, yanzu maman kas yake.
Ki ce min karuwanci kike yi. Ga wannan, na san baki ci abinci ba.
Na faɗa ba wa zai min halacci, a daina min ƙazafi.
Every Wednesday, 7 p.m. PM.
Wuri hanya ta masu tarbiya, kowa ya yi nasara dole ya yi magiya. Ya ishe na halu ya halin siya, inda rai rabon mu dole na zuwa.
Inda rai rabon mu dole na zuwa.
Salo na duniya yau ta yi mini, canji na rayuwa ya zo mini. Mata a gona ban san gani, bakin ciki na gane ke kasa mini. Inda dai da rabo a duniya, shan wuya baya canja damuwa.